An haramta wa ɗan wasa Alphonso Davies tuƙin mota har na tsawon wata guda bayan samunsa da laifi na DUI, in ji The Athletic. Kun san dama an tsare shi da misalin ƙarfe 2:15 na dare da cewa ya sha giya kuma yake tuƙin Lamborghini Urus ɗinsa, in ji BILD. Ɗan wasa Dani Olmo baya jin yana cikin ƙoshin lafiya 100% kuma zai iya fara wasa daga benci yau tare da Las Palmas, in ji Sport. Bayan gwaji, ɗan wasa Kylian Mbappe ya dawo babu wata rauni ko matsala. Bayan zura ƙwallaye biyu don samun nasarar Al Nassr a jiya, an naɗa ɗan wasa Cristiano Ronaldo a matsayin gwarzon wasa na wasanni guda uku kenan a jere. Ɗan wasa Nico Jackson ba zai taɓa mantawa da inda ya fito ba, yana aikawa da motoci cike da abinci ga mutanen Ziguinchor, Senegal da kuma Banjul, babban birnin Gambia, in ji Daily Mail. An naɗa Ruud van Nistelrooy a matsayin sabon kocin Leicester City. A'a, Leicester City. Relevo ya bayyana cewa La Liga ta aika wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wasiƙa don nuna rashin jin daɗi akan hoton Instagram da ɗan wasa Vinicius Junior ya wallafa yayin wasan Liverpool da Real Madrid. Hoton ya nuna da cewa yana kallon wasa a tashar Brazil bayan kuma yana Madrid ne, maimakon ya yi amfani da tashar Spain ya je yana amfani da tashar Brazil. Tebas, shugaban La Liga, yana ganin hakan ba daidai bane. An zaɓi ɗan wasa Vinicius Junior a matsayin ɗan wasa mafi kyau a La Liga na watan Nuwamba. Ɗan wasa Ibrahima Konate ba zai buga wasan da za su kara tare da Manchester City gobe ba saboda raunin da ya samu. Kocin Chelsea Enzo Maresca ya ce a'a, ba mu cikin takarar lashe kofi na gasar Premier League, na riga da na faɗa, ba mu kai can ba. Manchester City da Liverpool da Arsenal duk suna gaban mu. Bayan zura kwallaye biyu a jiya, ya rage wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo ƙwallaye 85 kenan ya cika 1000. Pep Guardiola ya ce watanni 3 da suka wuce mun lashe Premier League, mun shiga wasan ƙarshe na FA Cup kuma mun kai gasar Champions League quarter final, aka doke mu bayan wasa mai kyau tare da Real Madrid. Ɗan wasa Rodrigo ya dawo atisaye yayin da Real Madrid ke murna da dawowarsa tun kafin lokacin da ake tsammanin zai dawo. Ɗan wasa Jude Bellingham da Kylian Mbappe da kuma Brahim dukkaninsu sun gama gwajin lafiya kuma za su iya buga wasan gobe tare da Getafe. Kocin Barcelona Hansi Flick ya tabbatar da cewa ɗan wasa Lamine Yamal ya dawo kuma ya shirya buga wasa. Ya ce ba mu yanke shawara ba ko zai fara wasan ko kuma bai zai fara ba, amma dai zai buga wasa, wannan kawai shine shirin. Abin dariya, wai da aka tambaye shi a jiya kenan ake tambayansa da cewa wa kake son ya ci wasan gobe, Liverpool ko Manchester City? Sai Mikel Arteta ya ce eh, ina son Arsenal ta ci wasan ta na gobe tare da West Ham. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun biya kusan £21.4 million don sallamar Erik ten Hag da kuma ɗaukar Ruben Amorim, in ji The Guardian Today. Saƙon tsohon ɗan wasa Ronaldinho ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Ronaldinho ya ce ina matuƙar farin ciki da kasancewa ɓangare na tarihin wannan club ɗin, barka da ranar haihuwa Barcelona, ina son ku. Shi kuma ɗan wasa Neymar Junior ya ce abu ne mai ban sha'awa kasancewa ɓangare na wannan tarihi, zai zauna a zuciyata har abada. Shi kuma ɗan wasa Lionel Messi ya ce barka da cika shekara 125 ga mafi kyawun club a duniya. Daga ƙarshe kuma wannan hoton lokacin bikin kenan a jiya. Kun ga ɗan wasa Lamine Yamal, sannan Gavi, sannan kuma Joan Laporta. Sai da Ruud van Nistelrooy ya ci Leicester City wasanni biyu lokacin yana matsayin kocin riƙon ƙwarya a Manchester United, sannan bayan sati 2 kacal ya zama kocin su.